Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shirin da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin naku ta kan namba 08096399266. Malam, ai sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalam, tambaya ta farko tana cewa assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, menene hukuncin mutumin da yake yawan yin rantsuwa?
To, yawan rantsuwa ba shi da kyau. Addinin Musulunci baya buƙatar mutum ya zama mai yawan rantsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya siffanta mana wani mai aikata laifuka daban-daban, cikin laifukansa sai aka ce hallafin, wato mai yawan yin rantsuwa ne. Saboda haka ba a buƙatar mutum ya zama yana yawan yin rantsuwa. Sannan yawan rantsuwa alamu ne na maƙaryaci. Domin ba zai yiwu ba a ce a kowanne abu sai ka rantse wa mutane sannan za su yadda. Kuma zai yiwu ba a ce kowane abu kai ne da gaskiya, da abu ya taso ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa kaza, wallahi tallahi kaza kaza kaza. A'a, ka bari rantsuwa in ta so ta kama a yi ta a yi ta, in bata kama a yi ba a batta. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mutum ya halatta mutum ya furta wa matarsa saki a cikin zuciyarsa? Saƙo daga Iliyasu daga Kamaru.
To Malam Iliyasu, a'a, mutumin da ya saki matarsa a zuci sakin bai yi ba. Duk wanda ya saki matarsa a zuci sakin bai ba. Ai ba wani mutum face ya taɓa sakin matarsa a zuci. Dan zuciya tana zuwa ta raya maka, shaiɗan ta raya ma cewa ka sake ta. Saki yana yiwuwa ne lokacin da wani ya ji kayi ko ita ta ji kayi. Mutum biyu ne. In matar ta ji saki yayi, in wani ya ji saki yayi, ko ya karanta ko ya ji. Amma ko da baki ka faɗa a can dokar daji ka faɗa, in bata ji ba kuma shi bai ji, ita bata ji ba kuma ba wanda ya ji, to babu wata matsala da abin da saki ya saki bai. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Na.
Assalamu alaikum malam, ya matsayin sallata bayan na idar sai maziyi ya fito min, shin ya matsayinta, sai na sake ko kuwa?
To ai ka ce bayan ka idar. Mutumin da ya gama sallah ya idar, duk abin da ya biyo baya wannan babu ruwanmu, bai shiga cikin sallah ba. Da haka mazi ya biyo bayan sallah, wannan babu wani abu. Da ka ce kana sallah ne shine za a yi magana a kai, amma tunda ka gama sallah to sai ka je kai ɗahara kuma ka sake alwala in za ka yi wata sallah ta gaba. Amma sallah ka ta bayan ruwa ta sha, babu wani abu akan wannan. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, ni ne na saki matata da juna biyu. Malam, wasu malaman sun ce wai bata saku ba, to malam zan dawo da ita ne ko kuwa?
To ba wanda ya saki matarsa da juna biyu saki yayi mana. Ya za a ce bata saku ba? Saki yayi, babu wani laifi a cikin wannan saki. Allah maɗaukakin sarki cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Mai ciki lokacin gama iddata shine idan ta haihu. Da aka ka sake ta jiya kuma aka yi sa'a ta haihu yau, alhamdulillah ta gama iddata kawai shikenan saki yayi. Kuma abin da yasa ba a so a saki mace da ciki, wato ana dan wahal da ita ne kuma da bata mata lokaci. Duk mutumin da ya saki mace da ciki, misali aka ce cikin nata yaro ne, Bai fi wata 2 ba ma ko ɗaya. To kaga yanzu sai ta haihu za ta gama iddarta. To yanzu za ta zauna tsawon wata 8 ko 7 kafin ta gama idda, kuma in ta gama idda ta zo ta fara goyon ciki. Kuma wannan goyon cikin da za ta yi shi ma alal aƙalli sai ta yi kimanin kusan shekara 2, wata 10, a wata 20 a nan gaba. Can ta yi wajen wata 7, dan ta yi wata 20, shekara 2 da wani abu tana zaune a gida kafin ta aure. Domin in son samu ne ta yaye sannan ta aure. To kaga ka zo ka zaunar da ita ka wannan shine dalilin da yasa ba a son sakin ta. To da ka sake ta da wannan cikin, kwanda ka bari sai ta ka tabbatar ba ta da ciki, ta yi jini ta gama ba ta da ciki, kuma baka kusance ta ba, sai ka rubuta takarda sai ka ce to ga takardarki, shikenan lafiya lau, ki je ki idda, in kin gama kin samu miji sai ki aure abinki. To da aka ita zo ta yi wata 2 3, tana yin wata ukun ta sai ta samu mijinta kuma sai ta aure. Kaga zauna lafiya, babu wata matsala, baka bata mata lokaci ba, baka sa ta cikin wani yanayi ba. To shine abin da yasa ake cewa ba a sakin mace da ciki. Amma sakin mace da ciki ba haramun ba ne ba. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, ina so a koya min addu'ar da ake yi wa gawa da kuma in an je maƙabarta, na gode.
To addu'ar da ake wa gawa ban san a wanne gurin ba. Idan kawai addu'a da ake mata ne normal addu'a shine Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasa'a madakalahu. Allahumma in kana muhsinan fadid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. To wannan ita ce ake yi wa gawa a kodayaushe.
Idan an je maƙabarta ko kuma idan mutum ya mutu.
To ko a makabartar ne ko mutum ya mutu, ko ka je makabarta ko ka je ta'aziyya, in ka yi wannan addu'ar ta yi, kuma ita ake yi a cikin sallar gawa. Da haka abin da ake addu'a take nufi, Allah kai masa gafara, Allah kai masa rahama, Allah kai masa afuwa, Allah kai masa kaza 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 kaza. Wannan su ne addu'o'in da ake yi dangane da abin da ya shafi wannan. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Dan Allah malam, ina so a taya ni da addu'a. Ina fama da matsalar mantuwa, don Allah ya yaye min ko kuma a faɗa min wata addu'a da zan dinga yi.
To alhamdulillah, wanda za a taya ki da addu'a ko a taya ka da addu'a akan abin da ya shafi matsalar mantuwa, muna fatan Ubangiji ta'ala ya raba ka da mantuwa. Kuma a rinka ita mantuwa ya danganta, in dai mantuwa halitta ce ba wani addu'a zaka abin nan ba, kawai halitta ka ce haka, to halitta ka ce haka. Amma dai babu laifi ka rinka zikiri ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, kana neman wato kamun kafa da Allah subhanahu wata'ala da yaye maka wannan musifa ta wannan mantuwa da kake fama da ita. Allah ya mana jagora kuma taimake mu. Na'am.
Amin ya Allah. Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen rabin ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai Masa'uda Abdullahi. Ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.